Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 12, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shari'u Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. An yi ƙayataccen biki na tsawon kwanaki 7, sannan amarya da ango wato Kalyan da Gimbiya Mallira suka tare a wani katafaren gida na musamman wanda sarauniyar dodanni ta bashi. Sai da suka yi kwanaki 100 a birnin dodanni sannan suka tattare nasu na suka bar birnin suka tare a fadar Sadauki Kalwan. Tsawon shekaru 9 suna rayuwarsu cikin jin daɗi, sai dai matsala ɗaya ce ta ta'addabe su, shine rashin haihuwa. Ba su zauna ba, sun ta bin manyan bokaye da matsafa domin neman haihuwa, amma shiru. Kwatsam wata rana Sadauki Kalwan da matarsa Gimbiya Mallira suna zaune a turakansa suna cin kayan marmari cikin nishaɗi. Kawai sai Hasira mahaifiyar Sadauki Kalwan ta bayyana. Tabɗi! Ai ko da Sadauki Walan ya ga mahaifiyarsa sai ya miƙe cikin mamaki, domin ya ziyarce ta bai san iyaka ba domin ta karɓe shi a matsayin ɗanta, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta yi rantsuwa cewa ita da shi har abada, inda a zuwansa na ƙarshe ta yi mar kashedi cewa in dai ta ƙara haɗa ido da shi to ba makawa ta kashe kanta ta huta, domin ta tsane shi kamar da ta tsani mahaifinsa. Jin haka ne Kalwan ya fashe da kuka ya ce, tabbas mahaifina ya keta miki mutunci a dalilin fyaɗe da ya miki. Ya durƙusa ya ce, na yi rantsuwa ba zan ƙara zuwa gurinki ba har sai idan ke ce kika ce kika buƙaci ganina. Daga nan ya ɓace, bai ƙara sa ta ido ba tsawon shekaru 40 sai yau. Cikin doki ya nufe ta, kawai sai ta daka matsa ta ce, kai wawa ka dakata, ka sani na tsane ka amma kuma ina son ka, domin bincike da alƙalman tsafi sun tabbatar min ba zan sake haihuwa ba har abada. To gashi kai ma tsawon shekara 10 da yin aure amma baka da haihuwa, to ina umartanka da ka saki matarka ka auri wata. Hoho, ko da Sadauki Kalwan ya ji kalaman mahaifiyarsa sai ya ji kamar ta sheƙa mar guduma a tsakiyar kansa, gumi ya rufe shi tamkar an kara shi a gaban wuta, jiri ya fara ɗibarsa, ya je yana neman ya kife a ƙasa, ya kalli mahaifiyar nasa, ya kalli matarsa wanda tuni ta kama kuka, ya maido da kallonsa ga ummansa, ya buɗe baki zai yi magana, ai sai Hasira ta daka matsa ta ce, zaɓi ɗaya ne, ko dai ka kori matarka in karɓe ka a matsayin ɗana in nuna maka soyayya irin na uwa da ɗanta, ko kuma ka bijire wa umarnina in guje ka gudu na har abada. Ta ƙara ke maganar ta cewa, zan koma nahiyata ina jiran zuwanka domin ɗaura maka aure da 'yar ƙanina, ko kuma ka rasa ni na har abada. Sai ta ɓace ɓat. Take Kalwan ya kurara ihu ya durƙushe a bisa gwiwowinsa, ya riƙa rusa kuka tamkar ransa zai fita, ya rasa mafita domin yana matuƙar son matarsa, amma kuma ba shi da wani buri face mahaifiyarsa ta amince da shi a matsayin ɗanta. Sarauniya juya ta kalli mahaifiyarta ta ce, to wani zaɓi Sadauki Kalwan ya yi? Tsohuwa ta ce, ya zaɓi mahaifiyarsa ce, domin tana ɓacewa ya fashe da kuka domin matarsa zai yi magana, amma sai ta riga shi ta ce, a'a, kada ka ce min komai, na san mahaifiyarka za ka zaɓa. Kafin ya furta komai sai ta ɓace ita ma. Nan fa Kalwan ya ƙara shiga tashin hankali, ya rasa abin yi, ya ci gaba da rusa kuka tamkar ƙaramin yaro. Tsohuwa ta ce, to a wannan lokacin ne na bayyana a gare shi, amma a cikin siffar mahaifiyarsa. Kai ko da ya ganni sai ya miƙe a ɗimauce, tsammaninsa mahaifiyarsa ce, ya zuba min idanu amma ya kasa magana. Ni kuma sai na fara magana tamkar mahaifiyarsa ina cewa, na tausaya ma rayuwarka, na janye ƙudurina na raba ka da matarka, amma a bisa sharaɗi guda. A haukace ce, ina jin ki ummata, ki faɗa min sharaɗin, na rantse da ƙimarki komai wuyarsa zan amince. Raina ya fari domin na san shiri na ya ci. Sai na ɗaure fuska na ce mishi, akwai wasu tsageru da ake ma laƙabi da dakarun tawaye, sun addabi mutane da kisa babu dalili. Lallai in kana so in barka ku zauna lafiya kai da matarka, to sai ka saro min kawunansu baki ɗaya. Ko da Kalwan ya ji wannan sharaɗi sai ya kurara ihu ya ce, haba ummata, don wannan ƙaramin aiki ki koma gida, na miki alƙawari zan kawo miki kawunansu har gida. Ya ce, yanzu a ina zan same su? Na ce suna yankin Adara, suna shirin zuwa birnin Andas ne domin su yi masa juyin mulki. Kawai sai ya ce, an gama ummina, ki saurari dawowata. Ya ɓace. Ko da sarauniya ta ji wannan bayani na mahaifiyarta, Yayin da Sarauniya Jura ta ji wannan bayani na mahaifiyarta, sai ta rangada ƙuda ta ce, "Da kyau ummata, lallai kin cika uwar makirai, tabbas Sadauki Kalwan zai kawo ƙarshen dakarun tawaye." A can kuwa cikin dausayin ƙanƙara, dakarun tawaye sun tsinci kansu cikin takura, domin kwanansu 7 suna tafiya a dusar ƙanƙara, sanyi ya addabe su. A haka dai suke tafiya a bisa sawayensu, domin dawakansu sun mace saboda azabar sanyi. A rana 8 ne suka isa wani guri da yake da busassun itatuwa. Ganin irin gayyaran da aka yi ga kuma tsabar yunwa, sai Jidaya ta ba da umarni a tsaya a wannan guri. Take suka haɗa kirare suka tada wuta suka kewaye ta domin su gasa tafukan hannayensu da ƙafafunsu. Kwatsam suka fara jin wani motsi game da gurnani, kawai sai ga wasu murtuƙa-murtuƙan kuraye tamkar shanu sun bayyana. Dakarun tawaye suka miƙe suka fuskanci tawagar kurayen nan wanda yawansu ya kai 5,000. Kurayen suna da matuƙar ban tsoro da razanarwa, domin muninsu ya kai muni, ƙwarjinin kurayen zai iya tura mutum lahira. Sarauniya Usliya ta ce da dakaru, "Ku shirya, wannan kuraye sun sha bamban da wanda kuka sani, domin waɗannan kuraye shu'umai ne kuma iblisai ne, sun daɗe da hawa kansu, lallai sai mun jajirce." Jin haka dakarun tawaye suka fidda wasu misalan takubba suka kwarara ihu, su ma kurayen suka yi gunji gami da zabura suka afka wa dakarun tawaye. Nan fa ƙazamin yaƙi ya ƙullu, inda dakarun tawaye suka riƙa saran karnukan gami da suka, amma sai dai ya zamo a banza, domin kaifi ko tsini baya tasiri a jikinsu. Su kuma karnukan suka kai ma dakarun tawaye wabta da munanan bakunansu tamkar zakuna. Yaƙi mai ƙamari ya ci gaba da wanzuwa tsawon daƙiƙa 15. Dakarun tawaye sun gaza kashe ko da kare ɗaya, haka su ma karnukan sun kasa yi wa dakarun tawaye illa. Ana cikin wannan dambarwan ne sai wani kare ya yi nasarar damƙar hannun Sadauki Fawan. Karen ya gatse ya fasa hannun Sadauki Fawan, jini ya yi burtsa. Sadauki Fawan ya kwarara ihu a haukace. Sadauki Fawan ya dunƙule hannu ya kifa ma karen wawan naushi danƙari. Duk girman karen sai da ya kife a ƙasa ko shurawa bai yi ba. Tabɗijam, ai kowa dakarun tawaye suka gaka sai suka soke takubbansu a ɗamaransu, sannan suka faɗa ma karnukan nan da ƙarfin dantse. Carab Yarima ya danƙi wuyan kare ya sheƙa man naushi, take ya burma kankaran ya jefar da gawansa. A tare wasu karnuka biyu suka dako tsalle game da sufa a sama da niyyar danne Yarima Unai. A tare kuma a lokaci guda ya damƙi wuyan karnukan biyu ya haɗa su a guri guda ya jifa da gawawwakinsu. Wani ɓarkeken kare ya kawo ma Ahmad wabta cikin zafin nama irin na walƙiya. Ahmad ya sa ƙafa ya banke karen, karen ya yi sama ya faɗo matacce. Ita ko Jidaya Jidali damƙar karnukan ta riƙa yi tana murɗe wuyan tsinannu tana watsar da su. Cikin daƙiƙu 10 dakarun tawaye suka hallaka karnukan nan su koma gefe. Jidaya ta sa masu Sadauki Fawan magani a ciwonsa suka fara shirye-shiryen tafiya. Kar uba, ai sai Una da ya ga abin mamaki, wani mushen kare ya ga yana motsi, kawai sai karen ya miƙe. Kafin Sadauki Una da ya sanar da dakarun tawaye, sai karen ya yi haushi sau uku danƙari. Tabbas karnukan iblisai ne, domin baki ɗayansu miƙewa suka yi suka ƙara yawa, suka ƙara ninninkuwa na farko, suka ƙara ninninkuwa wanda yawansu har ya fi na farko, sannan sun ƙara tsananin muni danƙari. Tabbas a wannan karan lamari ya girgiza dakarun tawaye, domin sun san dambarwan da za su yi da karnukan a baya. Domin su sun san dambarwan da suka yi da karnukan a baya, amma tsabar jarumta da kuma dakakkiyar zuciya sai suka ɓoye fargabansu, suka fito da wasu sabbin takubba za su afka ma karnuka. Sai Jida ta ce, "A'a, ku dakata." Cik suka tsaya. Jida ta ce, "Waɗannan karnuka iblisai ne kuma tsafaffu ne, da alama za mu yi faɗa da su na tsawon lokaci, gashi kuma muna da gurin zuwa, saboda ku bar ni tsinannu, ni ce ajalinsu." A fusace ta fuskanci gayyan karnukan nan ta daka musu tsawa ta ce, "Kai tsinannu, ku sani lokacinku ya ƙare, kawai mutuwa kuke jira ko mutuwar ku na hannuna, to ku taho in baku." Danƙari karnukan suka yaƙe bakunansu suka yi ruri, a tare suka fita a guje suka tunkari Jidaya, inda ita kuma ta saɓi wasu kalmomi daga kalmomin tsatsuba, tana dandama tana hanhama, bakinta ya riƙa kumfa. Ƙiris karnukan su gaske ta, sai ta nuna su da ɗan yatsanta tare da ambaton wata tsarkakakkiyar kalma. Tabɗijam, tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin wani farin hayaƙi ne ya riƙa fita a yatsan nata. Cikin ƙanƙanin lokaci hayaƙin ya yawaita ya je ya rufe ɗaukacin kurayen, aka daina ganin su, sai dai ana jin gunji da hargowansu. Tsawon daƙiƙa 10 sai kuma aka ji tsit, sannan a hankali hayaƙin ya gushe. Danƙari, ai sai ga ilahirin karnukan nan a baje a dusar ƙanƙara, fatarsu ta zagwanye, ƙasusuwansu sun yi fari fat tamkar sun shekara 100 da mutuwa. Dakarun tawaye suka yi tsawa gami da ihu suka sara wa Jidaya Jidali suna cewa, "Jinjina a gare ki uwar mazaje." Jidaya ta ce, "Babu lokaci."
Lallai ba za mu sake yaɗa zango ba sai a birnin Andas domin kafa tutar 'yanci. Suka ci tafiya tsawon kwanaki 10, sannan suka fita a cikin dusar ƙanƙara. Bayan sun ƙara tafiyar mako guda, sai suka riski katangar birnin Andal. Ko suka isa ƙofar birnin, sai suka ƙofar birnin a garƙame. Ganin haka Jida ta ce, lallai mun yi tafiya mai tsayi, akwai gajiya a tare da mu, saboda haka za mu kwana a nan, sannan idan gari ya waye za mu fuskanci wannan birni, ko dai su miƙa wuya ko kuma mu zub da jini tamkar maliya. Nan fa suka yaɗa zango, suka ci suka sha, sannan suka kwanta bacci abinsu ba tare da wani tsoro ba ko fargaba. Lokacin da gari ya waye, sai dakarun tawaye suka tashi suka karya, sannan suka yi ɗamaran yaƙi, suka fuskanci ƙofar birnin Andas wacce take a garƙame tamkar dama jiransu ake yi, domin suna fuskantar ƙofar. Sai ƙofar ta motsa, aka fara buɗe ta. Da wani rabin sa'a ana buɗe ƙofar. Ko da ƙofar ta gama buɗewa, sai dakarun tawaye suka sha mamaki, domin sun yi tsammanin za su ga gayyan dakarun ƙasar na fitowa, amma sai suka ga saɓanin haka, domin mutanen gari ne suka riƙa fitowa cikin kyakkyawan shiga, maza da mata, yara da manya, sannan kowannensu yana ɗauke da ƙaramar kujera mai ɗaukan mutum guda. Kowane mutum sai ya aje kujerarsa ya zauna ya ɗare-ɗare. Haka jama'ar birnin Andas suka riƙa jeruwa suna zama, yaransu da manyan, sannan babu wata fargaba ko tsoro a tare da su. Sai da ilahirin jama'ar birnin suka fito suka yi ma dakarun tawaye da'ira. A ƙarshe sai kuma bushin algaita. Kawai sai ga Sarki Lazarus, sarkin birnin Andas, shi ma tawagar sun fito, aka kafa mata tanti ya zauna. Duk abin da ke faruwa dakarun tawaye na tsaye suna kallo cikin mamaki. Cikin mamakin wannan shi na jama'ar birnin Andas, ko ƙoƙonto ko ya mamaye zukatansu, suka kasa gane shirinsu. Nan fa dakarun tawaye suka shiga ruɗani da tashin hankali da fargabar rashin sanin me wannan tsari na jama'ar birnin Andas ke nufi. Jidaya ta kalli dakarun tawaye ta ce, abokai, lallai fa mu kasance cikin shiri, domin na yi imani wani tarko jama'an birnin Andas ke shirya mana. Tabbas akwai ƙalubale mai girma. Kayya, ai tamkar ana Jidaya ta rufe baki, sai ƙasa ta fara girgiza, yanayin iska ya sauya daga sanyi zuwa yanayi mai tsananin zafi. Tabɗijam, kawai sai ga Sadauki Kalwan ya kunno kai ya fito daga cikin birnin Andas cikin mummunan ɗamaran yaƙi, ya yi tijim ya yi shirin kamar wani dodo. Tabɗijam, a yana fitowa sai ilahirin jama'an birnin Andas suka miƙe suka riƙa ma Kalwan tafi da ihu. Sadauki Kalwan ya kurara ihu, a ƙarshe ya tsawa tsit, filin ya yi tamkar babu ɗan adam a gurin. Sadauki Kalwan ya ƙare wa dakarun tawaye kallo a wulaƙance, sai ya bushe da dariya yana cewa, lallai yara kun yi gamo da ajali. Tabbas a wannan rana kuma a wannan guri zan kashe ku domin faranta wa mahaifiyata ranta. Jin haka Jidaya ta bushe dariya mai ban haushi, a ƙarshe ta ɗaure fuska ta kalli Sarki Kalwan ce, kai wawa ne, tsabar son da kake da matarka ya sa ka makance har ba ka iya gane mahaifiyarka. Ta ɗaga murya ta nuna shi da tsirin takobi ta ce, kai tsinanne, zan baka zaɓi ɗaya tak, ka kauce ka ba mu guri mu ci gaba da gwagwarmayarmu na neman ‘yanci, ko kuwa ka mutu jar uba. Nan fa kalaman Jidaya suka yi matuƙar ƙona zuciyar Sarki Kalwan, ya yi wani gunji gami da ƙugi ya afka ma dakarun tawaye danƙari. Jarumta baiwa ce, domin Sadauki Kalwan shi kaɗai ya addabi dakarun tawaye, ya zame musu alaƙaƙai ta yadda dukkansu har Jidayan sai da ya lafta masa sara ya kuma karya Yarima Unais, inda ya haɗa ma Unad da Ahmad jini da majina. Wani ƙwaƙƙwaran naushi da ya ma Sarauniya Uzliya kuwa sai da ta suma. Hakan ne ya tashi hankalin dakarun tawaye suka nufi Sarauniya Uzliya. Jidaya ta tarbe ta ta jijjiga ta, amma ko motsi. Sadauki Kalwan ya bushe dariya ce, kai yara, sarauniyar taku ta mutu ne? Ku sani kuma ba ku da maraba da matattu, domin dole ne in tura ku inda na tura sarauniyarku. A fusace Unad da Ahmad suka yi kan Sadauki Kalwan suna cewa, kai la'ananne, maza bisa kanka. Suka faɗa mar da sara da suka, a haukace suke yaƙarsa da zuciya tamkar dutse. Da farko Sadauki Kalwan ya raina Sadauki Unad da Ahmad, amma ko da aka ɗauki daƙiƙa 5 suna gogawa sai ya tabbatar da jarumtarsu. Lokacin da Unad ya shammace shi ya kifa masa sara a kafaɗa, sai ga takobin ta nutse a namansa, jini ya feshi, tsaran masifar zafi da zugi, sai ga Sarki Kalwan ya kwalma ihu. Kafin ya rufe baki, Ahmad ya sa ƙafa ya daki ƙirjinsa, tsabar ƙarfin dukan sai ga Sadauki Kalwan ya yi baya ya yi taga kamar zai faɗi, amma sai ya dake. Tabbas Sadauki Kalwan ya sha mamaki, domin rabon da wani jarumi ya yanke shi a filin daga ya mance. Ya ƙura ma Unad da Ahmad idanu yana mamakin jarumtarsu. Ya ce da Sadauki Ahmad ya ce da Sadauki Kalwan, yare tsinanne, ka ɗauka ba za ka saru ba ne, ko ka ɗauka kai ne kaɗai mai nasara? To ka sani yau ce ranar faɗuwanka, jar uba.
Kalaman Ahmad sun ƙona zuciyar Sadauki Kalwan, ya ji kamar ya watsa mata tafasasshen ruwa, ya ɓarka ihu, ya yi kansa yana gurnani kamar zaki. Ho ho, tabbas ruwa ba tsaran kwando ba ne, domin a wannan karan Ahmad da Unar sun ji a jikinsu, domin haɗuwan farko Sadauki Kalwan ya damƙi wuyan Ahmad da hannu ɗaya, ɗaga shi sama ya maka da ƙasa, ya sa ƙafa ya take ƙirjinsa. Ahmad ya kwarara ihu game da aman jini. A fusace Unad ya kawo ma Kalyan sara, caraf ya riƙe takobin da hannu ya fizge shi ya kifa man mari, warwas Unad ya kife a ƙasa, jini na fita ta baki ta hanci. Sarki Kalwan ya ɓarka ihu ya ɗaga takobi da niyyar datse kan Ahmad, amma kamar fitan kibiya, tamkar ƙiftawan ido, ai sai ta bayyana a gaban Sadauki Kalwan, ta dunƙule hannu ta gabza mar doka a ƙirji. Duk kafiyansa da turewansa sai da ya yi baya. Jidaya ta kwalma ihu tare da jera mar duka da ƙafa a jere sau 9, sai da ya kife a ƙasa danƙari. Hakan ne ya tashi hankalin mutanen ƙasar, aka dara a tare suka miƙe cikin mamaki. A hasale Sadauki Kalwan ya miƙe ya kwalma ihu ya nuna Jidaya da hannunsa ya ce, da kyau yarinya, kin kafa tarihi, ke ce halitta ta farko wacce kai Sadauki Kalwan ƙasa. Ya murmushi ya ce, lallai ni ma zan bar miki tarihin da duniya ba za ta mance da shi ba. Jidaya ta murmushi ta ce, ai ni tun ranar da aka haife ni nake kafa tarihi, kuma ba zan daina ba sai duniya ta sallama min, ta yadda ni ce gwarzuwan duniya. Ta ɗaga ta ce, kai kai ƙaramin jarumi, na maka alƙawari ba zan kashe ka ba, amma zan gurfanar da kai a gabana. Ta ƙare maganar da cewa, tabbas nan gaba kaɗan sai ka zamo kana ƙarƙashin ikona. Jar uba. Sadauki Kalwan ya ji kalaman Jidaya tamkar tana sheƙa masa sara ta kubba, ya kwalma ihu ya kifa a kan Jidaya, a fusace yake kai mata miyagun sara, tsaban kai mata miyagun hare-hare, sai daga Jidaya ta kasa mai da martani, sai dai ƙoƙarin kare kanta, tsabar kare sara da suka, sai ga takobinta ta karye. Cikin hanzari ta zaro wata, ita ma ta karye. Kafin ta yi wani yunƙuri, Kalwan ya sheƙa mata sara a ƙirji, jini ya feshi, ta kwarara ihu. A haukace Kalwan ya kawo mata wani bahagon sara da niyyar datse kanta. Cikin hanzari Jidaya ta durƙusa, Kalwan ya sari iska. Wayyo, tabbas gwani gwani ne, kuma ba girma ga damusa ba azaba, domin durƙusawan da Jida ta yi, ta yi shi ne tare da dunƙule hannunta ta kifa ma Kalwan duka a ƙasan marainansa danƙari. Take ji kamar an tsotse jinin jikinsa, ya ƙame ƙam a tsaye, takobin hannunsa ta tsubuce kafin ta kai ƙasa. Jida ta cafe takobin cikin gwaninta ta yanki gwiwowinsa, sai da gwiwowin Kalyan suka yi fari sol sannan suka ɓarke da jini. Tilas Sadauki Kalwan ya durƙushe a ƙasa kafin ya yi wani yunƙuri. Sannan Jidaya Jidali ta kafa mata takobi a maƙogwaronsa, ta damƙi gashin kansa za ta fille wuyansa, amma sai ta fasa, ta saki gashin kan nasa ta koma ta gabansa ta jefa mata takobin ta ce, kai jarumi, ka sani ba ni da dalilin kashe ka domin babu wata gaba a tsakaninmu, kawai kai ma an shirya ma makirci ne baka sani ba. Wayyo, takaici, baƙin ciki, damuwa su ne suka mamaye zuciyar Kalwan. Wai yau shine ake mai alfarma aka ƙyale shi rayu. Tabbas a rayuwar tabbas jaruntarsa ya karye. Kawai sai ya fashe da kuka mai tsanani tamkar ya rasa mahaifiyarsa. Sai ga Sadauki Kalwan ya ɗauki tsawon sa'a guda yana rusa kuka tamkar ƙaramin yaro, sai ya shiru har ya gama, babu wanda ya tanka masa, kai hasali ma babu wanda ya motsa inda yake. Sadauki Kalwan ya miƙe ya fuskanci da ya ce, da kyau jaruman mata, tabbas ke ce sarauniyar zamani, babu makawa haskenki sai ya zagaye duniya. Na jinjina miki kuma na sallama miki, daga yau ke ce shugabata. Sai ya duka da kansa ƙasa ya gaisuwar sallamawa. Jidaya ta amsa da ta ce, muna tare da kai sadaukin maza, amma zan faɗa maka wani sirri kuma zan maka wani albishir. Ta cire cewa, ka sani tabbas mahaifiyarka ta tsani matarka a dalilin rashin haihuwanta, amma kuma ba ita bace ta baka umarnin ka yaƙe mu ba. Cikin mamaki Kalwan kalle ta ya ce, ya shugabata, ban fahimce ki ba. Jidaya ta murmushi ta ce, bayan tafiyar mahaifiyarka ba ita bace ta dawo gare ka ba. Cikin mamaki ya ce, wace ce? Jidaya ta ce, gyatuma Hairan ce, mahaifiyar sarauniya Juta. Mahaifiyar sarauniya Juda ta hilace ka, ta baka umarni a madadin mahaifiyarka. Ko da Sadauki Kalwan ya ji haka sai ya kwalma ihu ya dubi Jidaya ya ce, yanzu ina matata take? Jidaya ta ce, matarka tana birnin Darzuf inda sarki Annari ke mulki, an kulle ta wani keɓaɓɓen gida bisa umarnin sarauniya Juda. Kar uba. Nan fa hankalin Sadauki Kalwan ya daɗa duguntsuma, ya kama tsuma yana kumbura yana sacewa, ya fara magana cikin izza da nuna isa yana cewa, ina rantsuwa soyayyar matata Mallira sai na tunkari birnin Darzuf, na yaƙe su, sai na kashe mazajensu, in ƙona mata da ƙananan yara. Ya ɗaga murya ya ce, kai hatta itatuwan birnin Darzuf sai na sassare su in ƙone tsinannu.
Jidaya ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Jangwarzo, dukkanmu za mu nufi birnin Darzuf ne domin yaƙan Sarki Annaru da jama'arsa, ko dai su miƙa wuya su sallama ko kuma mu bi su da kaifin takubba." Jin haka Sadauki Kalwan ya samu natsuwa, ya dubi Jidaya ya ce, "Kin ce za ki min wani albishir." Jidaya ta yi mishi ta ce, "Ina mai farin cikin sanar da kai cewa matarka Mallira tana ɗauke da yaro a cikinta mai kwana 30 da samuwa." Wayyo, ai kuwa da Sadauki Kalwan ya ji wannan albishir sai ya ɓalla ihu, ƙarshe ya faɗi ƙasa warwas ya suma tsaban murna. Bai farfaɗo ba sai da aka shiga birnin Andas, inda aka naɗa sabon sarki, aka karya tutar Jodawa, aka kafa tutar tawaye. Kwana 3 Jidaya, Sarauniya Uzliya, Ahmad, Unai, Sadauki Fawan, Boka Adriyan, Yarima Unait da Sadauki Kalwan suka yi ɗamara tare da bankwana suka nausa yamma da niyyar zuwa birnin Darzuf. Tsawon kwanaki 9 suna keta dokar daji, sun ƙetare manyan rafuka da ƙanana, sun haure duwatsu da manyan tsaunuka. Kwatsam sai suka tsinci kansu a wata ƙatuwar sahara ta kai ta dawo, ba ta da alaman iyaka, gashi babu wata hanyar, dole sai sun ratsa ta cikin wannan doguwar sahara. Saboda haka kafin su faɗa cikinta sai da suka ƙara shiri sannan suka ɗauki hanya. Suna cikin tafiya da rana tsaka sai suka ji an kwarara ihu, ihun ya karaɗe ko ina cik. Dakarun tawaye suka tsaya suna dube-dube amma ba su ga kowa ba, har sun yi niyyar ci gaba da tafiya sai aka ƙara kwarara ihu tare da babbaka wata ashararriyar dariya mara daɗin ji. Take wata baƙar guguwa ta fara tashi. Tana girma tana ƙara toroƙo. Cikin daƙiƙa 5 wata gagarumar guguwa ta tashi ta yi rimi ta yi sama tamkar za ta taɓo jido. Guguwar ta riƙa juyi tana gunji a guri ɗaya tana ba da wani rugugi tamkar duniya za a naɗe jar uba. Kawai ai sai wasu markaɗa markaɗa marka-markan aljannu masu tsananin muni da girma baƙaƙe ƙirin suka riƙa fitowa a cikin wannan guguwa tamkar tururuwa. Fitowa suke suna jera sahu tamkar ba za su ƙare ba. To jama'a, marubucin fa ya ce an kawo shayi fa. Jama'a, nan za mu dakata a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 12 kuma kashi na 1. Wannan kuke saurara daga bakin Nishirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Na bakku lafiya. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. To mun bar ku lafiya.